Gaskiya ta taimaka mana sosai, don saboda duk abin da an ka ce ta kawo, za ta kawo, a gaggauce za ta kawo shi, kuma ta kashe kuɗi iya kuɗi.
Kun taɓa ganin ta?
Ba mu taɓa ganin ta ba kuma.
Kun san ta?
Ba mu san ta ba.
Masu kallon mu, na san duk mai bibiye wannan kafa tamu ta Mai Biredi TV a watanni, za mu ce a yau ba kwanaki ba, ya ga mun dora mai labarin wannan matashi wanda a lokacin kafa tai a kusan dukkanta ta zuganye, yana kuka, ɗaki da yake zama bai zamanuwa kuma bai shakuwa saboda warin da kafa ke yi, kuma babu halin da za a kai shi asibiti saboda mahaifa ne dai dukkan su talakawa ne, kuma a ƙauye inda suke noma da kiyo, zaman ƙauyen ma ya gagara. Asali ma sanadiyar waɗannan 'yan bindiga wurin gudu ya samu wannan matsala, wanda rashin hali yasa an karasa da za a yi a rayuwa, an dawo gida an zura masarautar Allah ido. Wanda alhamdulillah bayan an neme mu mun yi bidiyon mun dora a wannan kafa ta mu ta Mai Biredi TV, al'umma da dama sun kira mu, ko in ce al'umma da dama sun ga abun kuma sun tattaimaka, tun daga mai naira 100, 200, 500, wanda a lokacin da su mun kai wani kusan naira 100,000 da wani abu mun ka kai shi a wata asibiti a mai zaman kanta da ke nan cikin garin Gusau a jihar Zamfara. Wanda alhamdulillah bayan an fara diba shi ya yi kwanaki a wannan asibiti, kuɗin da aka gare mu sun haƙare kuma babu wasu kuɗi da za mu yi unhwani da suwa domin ganin cewa an ci gaba da yin wannan aiki. Wanda alhamdulillahi muna tsakiya da zama cikin ga yanayi, ga rayuwa ta yi kunci, ba wanda za a yi, sai ga ta baiwa Allah mai halin tawali'u, ma'ana Lubuna Baba Gusau, wadda bayan ta ga wannan bidiyo ta kira mu kai tsaye ta hannun ɗaya daga cikin makarabanta, Malam Dini, ko in ce Zaharaddin, wanda ya kira mu ya zo a wannan asibiti ya ga halin da wannan bawan Allah yake ciki, wanda kai tsaye sun ka ɗauki nauyin ragamar dukkanin gudanar da neman lafiyar wannan bawan Allah. Wanda alhamdulillahi yanzu haka a asibitin kawai da aka kai shi ya kwashe wata 5 a waccan asibiti, inda bayan an ci gaba da kula da shi sannu sannu a hankali, an kai duk yadda za a yi na ganin cewa na kafa tashi an gyara ta da Allah bai nuwa ba. Wanda wannan wanda alhamdulillah yanzu kamar yadda muka gani, wannan kafa tashi an ɗibe ta, wanda kuma dukkanin abin da an kai 100% a waccan asibitin ta hannunta ne, ta aljihunta ne, wanda an kai cewa bayan ma an kare kuma ta sai mashi sanduna wanda yake tafiya da su ba. Akramakallahu, me ya faru a asibiti? Me ya faru a asibiti?
To, asibiti.
Murya.
Mun zauna da asibiti da dama. Gaskiya ta taimaka mana sosai, don saboda duk abin da an ka ce ta kawo, za ta kawo, a gaggauce za ta kawo shi, kuma ta kashe kuɗi iya kuɗi.
Kun taɓa ganin ta?
Ba mu taɓa ganin ta ba kuma.
Kun san ta?
Ba mu san ta ba.
Akwai wata alaƙa tsakanin ku da ita?
A'a, ba wata alaƙa. Allah dai ya haɗa mu.
To, ya kun ka ji bayan cewa ga ya dai ba daɗi tabbas, don duk wanda adda kawa ta ɗebe mai kawa, amma da Allah ya kawo ta, a da ya kaka ji, kuma yanzu ya kaka ji a da lokacin da kana cikin wancan matsalar?
To, gaskiya da ina cikin waccan matsala ba tun da nake ban ta ko bacci ma ban taɓa yi ba, saboda tsawon matsala ƙawata ta ruɓe. Amma yanzu da an ka kyalle ta, tsakani da Allah na ji sauƙi sosai.
Yanzu kana kwana lahiya lau?
Yanzu ina kwana lahiya lau.
To, wace godiya za ka yi ga ita wannan baiwar Allah da ta ɗauki wannan aiki naka da kuma sauran al'ummomi daban-daban da na taimaka maka tun zama kana asibiti na farko?
To, sai dai in ce masu Allah saka masu da alkhairi. Ubangiji Allah ƙara buɗi.
Amin.
Ta mana ƙoƙari sosai, Allah saka mata da alkhairi, Allah ƙara mana buɗi.
To, Allah taimaka.
Sunana Kwamar Salisu Umar, wanda mutanen Zamfara suka yi sani da suna Ɗan Sula Mastajan yau, kuma ni ne shugaban ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta ƙasar reshen jihar Zamfara, kuma ƙungiya mai zaman kanta a jihar Zamfara.
A mai girma ciyaman, ga wannan matashi wanda ka sani fiye da wata 6 da sun wuce mun ɗauki bidiyon sa mun yaɗa a kafan mu ta Mai Biredi TV, wanda alhamdulillah bayan mutane sun ba mu tallafi kuma kuɗin da a gari mu sun ƙare.
Sarauniyar ƙasar Hausa, Sarauniyar Gusau, ta ga abun inda ta shigo a ta kawo ɗauki na musamman wanda ta kwashe wata 5 tana kula da wannan matashi, kuma da ƙarshe ga shi har yau Allah ya nuna mana ya warke, an sallame shi.
Na
Ya kuma haga abun, kuma wace godiya za a ga ta wannan baiwa Allah?
Na farko, babu abin za mu yi Allah subhanahu ta'ala sai godiya, saboda Allah subhanahu ta'ala shine ya cincinci mu gode masa kuma mu yaba masa bisa ga irin damar da ya bamu da kuma sa mu da ihlasi da ya naso, ko kuma in ce kuduri na ayyukan alheri a jihar Zamfara. Muna gode ma Allah subhanahu ta'ala da ya bamu rai da lahiya kuma ya samu na manufa ko kudurora masu kyau na taimakon bayan Allah a jihar Zamfara, wanda yake har ƙasashen duniya gaba ɗaya sun karɓa kiran mu. Dukkan abun da mun kai jira suka yi don su ba da nasu gudunmuwa su kawo ma jihar Zamfara tallafi da ɗauki. Muna gode ma Allah subhanahu ta'ala da ya ba mu rai da lafiya kuma yin musulmi. Na biyu, wannan mata ita Hajiya Lubna Baba Gusau, sarauniyar ƙasar Hausa, sarauniyar Zamfara, wato irin abun da take jihar Zamfara sai dai mu ce mun gode ma Allah da ya kawo mana mace irin ta dai Zamfara babu ta. Mace mai kamar maza, mace ce wadda Allah ya samu tunani da hangen nesa da ilimi da kuma dukiya wadda ke amfani dukiya na inda ya kamata ya amfani da shi. Na uku, muna godiya ga 'yan siyasa mu da 'yan kasuwanmu na garin Gusau na jihar Zamfara, wanda yake sun kallo sun shigo cikin al'amuran mu, su ma suna da ba da nasu gudunmuwa. Na huɗu, akwai mutanen Najeriya gabaki ɗaya, ƙasashe daban-daban irin su Sokoto, Kano, Kaduna da sauransu, wanda suna kiran mu take suna ba mutanen jihar Zamfara agaji. Na huɗu, akwai mutanen ƙasashen duniya irin su Ghana, Libya, Saudiya da ƙasashen da ba mu ambata ba, sun hito gadan-gadan suna mu'amala tsakanin Human Rights Defender da Mai Biredi TV. Irin ayyukan da muka yi suna ba mutanen jihar Zamfara agaji. Talakawan jihar Zamfara suna godiya, musamman marasa galihu, marasa hali, waɗanda ba su da kowa, ba su da komi, ba su da mai taimakon su, muke ɗora muku kuna ba su gudunmawa. Allah ya saka muku da alheri, kuma Allah shi ƙara mana ire ku a ƙasashen duniya da ƙasa da kuma jihar Zamfara baki ɗaya. Kuma dukkan masu neman mu wannan ofis na tuntuɓar mu ta number waya 081 32 49 4755, ko a ofishinmu da ke Kambare Plaza a kusa da Government House a gaban Jari Bola. Muna godiya, Allah ya saka muku da alheri, kuma Allah ya haɗa mu aljanna Firdaus. Assalamu alaikum.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.